Assalamu alaikum. A matsayina na musulmi ɗan Hausa Fulani, as an Abubakar Ibrahim, alhamdulillah, magabata na, ina alfahari da magabata na irin su Sheikh, kun riga kun san shi yau, so ba sai na ce komai ba. Amma ni dai abin alfahari na shine na gode Allah da nake da masu faɗakar da ni, kuma da zan faɗaka, kuma a gayyace ni kuma in zo. Masha Allah, Allah ya ƙara Annabi daraja.
Da yake cewa ba ma son jini ɗaya ya zuba. Ya ce haka ya gaya wa yaran shi lokacin da za a karɓi gwamnati, ba sa son jini ɗaya. Sai ta wannan ya ce babu jini ko na kaza da aka kashe. Wannan juyin mulki ne kamar kawai na cikin gida, abu ne zai faru suka hango, wanda in ya faru zai shigo har Najeriya. Saboda haka to su ne suka ƙoƙari suka kare. Sannan kuma ya ce ba su zo su zauna ba, sun sojoji ne, sun zo ne kawai a ɗan gyaran gyaran da za a yi su mero 'yan siyasa abun nan su. Amma su abun da yake musu bakin ciki har yanzu da ba a kira su aka ji meye ba, kawai sai suka ji an ɗaura musu takunkumi. Kuma suna har yanzu cikin roƙonsu cewa an yanke musu wuta, abinci yanzu baya shiga. Ya ce wuta riga an sani a yarjejeniya take tsakaninsu da Najeriya. To sannan yanzu akwai wanda suke asibiti, wannan ma suna neman alfarma da kuma waɗansu maganganu wanda insha Allah sai an je an ga shugaban ƙasa. Amma abun ya yi kyau gaskiya. Da ba mu nemi ganin shi ba, saboda shi a cikin maganan sa ya kawo maganganun da ba watakila ba sai mun tambaye shi ba. Da kafin mu tafi lallai na san an ce in aka ji za a nemi ganin shi. To amma kuma mu a tawagar Najeriya mun masa wannan tambayoyi, mun ce abin da yake damun mu, labarai suna zuwa mana cewa tsohon shugaban ƙasa yana cikin wahala. Ya ce baya cikin wahala, saboda mun bar shi da wayarsa har jiyan nan da muke magana, ya ce wayarsa tana hannun shi kuma yana kira. Ya ce duk shi yake ya ce duk kiran kuma da yake muna ji, duk abin da yake magana da su yana muna ji. Sai Sheikh Bala Lau ya ce to amma kuma an ce iyalansa ba sa cin abinci, ba kwa ba su abinci. Ce da abun nan ya faru ni shi shugaban ƙasa sai tura wa iyalan cewa su su koma gida, da shi da ɗan da shi da dama ya ce yanzu da matarsa ɗaya ne da ɗan shi ɗaya, sauran duk suna ƙasar waje. Ya ce sai ce musu su koma gida, amma suka koma bayi da watan tabbacin cewa zai kare su. Kuma shi yanzu ba zai raba hankalinsa biyu ba, yana kare kansa. Ita don mu wani akan mu kare kanmu muke yi, sannan mu je can kuma muna kare shi. Amma shi kuma ba za mu sake shi ba, shi ma don ba mu da garanti a kan shi in ya fita. Maganar rashin lafiya kuma ya ce akwai likita da ya bashi kullum, likitansa da tun lokacin da yake president har yanzu shi yake duba shi. Don har jiya ya ce likitansa ya zo ya duba shi. Maganar abinci kuma ya ce sai dai duk abun da aka kawo za a kai sai mun sa an yi an bincika, an duba kyan abun, lafiyan abu, sannan a bashi.